Sunana Tijjani Abdullahi, wanda aka haifa a garin Kano a wata unguwa mai suna Ɗandago, wanda na taso na yi makarantar primary a Gwale primary, kuma daga nan na ci gaba da karatu a Gwale shi ma secondary, amma ban gama secondary din ba. Kuma na ɗan tsula da gudu na tafi na shiga harkar mota haka. Daga harkar mota bata bata Kwari Plaza, asibiti goban mata. Daga nan kuma Allah ya yi sanadiyar zuwan Gidan Dabino, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino ya buɗe ofis a Sabon Titi na Mandawari. To wannan Allah ya sa kuma ashe muna da abinci a cikin harkar. To a lokacin harkar littattafai ake yi, daga harkar littattafai kuma aka koma harkar fim. To sanadiyar haka muna aikin littattafan da shi muka fara neman abinci. Kuma lokacin da shi mai gidan akalarsa ta koma harkar fim, to mu ma sai muka tsindama, muka tsinci kanmu mun tsindama a cikin harkar fim. To a taƙaice dai wannan shine dan takaitaccen tarihin Tijjani Asase.
Yan fim ɗin Hausa a sana'ar yau mun yau dace.
Akalla a kasara shekarun za su kai shekara 23 akalla a kasara. Eh, fim ɗin da na fara fitowa, Bakan Damiyar Rikicin Duniya. A Bakan Damiyar Rikicin Duniya na fara fitowa, kuma daga lokacin sai da Bakan Damiyar Rikicin Duniya na fara fitowa, wanda shine na fara fitowa a ɗan daba, wanda a lokacin ɗan Ajin Baba ce ɗayan gurasa shi ya fara yin irin wannan fim ɗin. A lokacin aka ebe 'yan wanda za su fito a 'yan daba, aka je aka koya musu training a Jakara cikin primary. Aka ibi waɗanda za su fito a 'yan police, su ma aka koya musu training shi ma a nan cikin makarantar Jakara. Sai da muka yi wata 6 muna training, sannan aka zo aka shekara ana shooting tun zamanin da.
Kowa da gwaninsa, wannan iko ne gun Allah. Min ya turar ruwa, yan kallo kun yo kalla kalla. Ni ce Safiya, yar Musa kyauta.
Wato shi fim kafin ka zo ka fara yi da kuɗinka, majority abin da yake fara faruwa, ni mutumin Kano ne. Duk mutumin da ya ce bai san yadda ake yin daba ba, in dai ɗan Kano ne, ƙarya ne. Saboda daba a cikin jihar Kano ta zama singileti, riga kowa. Ko kaga aka bata maka rai ko faɗa za ka yi, sai kaga kana action kamar like ɗan daba, saboda kullum sai kaga ɗan daba, kuma kullum sai kaga motsin ɗan daba, kuma sai kaga rayuwar ɗan daba, kuma sai kaga shigar ɗan daba a ko da yaushe a kullum. Wato wannan abin ya sa mutum yana iya samun gogewa ta rayuwa, a gane da yadda zai aiwatar da abun. A'a, na ga wane, a'a, na ga wane cara giba ballan ma na unguwanmu da yake abu kaza da kaza da kaza, ga yadda yake yi. Haka ne ƙarshe mutane suna guduwa, sai aka zo aka ce a'a, ai kai ne dan iskan wannan fim din. To kawai sai ka kalli yaya dan iskan unguwarku yake yi, kai ma sai ka ce to bari kwatanta yadda dan iskan unguwarku yake. Yau da gobe kuma sai mutane sai ga abin da kai ya burge. To wani ma sai ƙara kawo maka aiki irin wannan, sai ka fito dan daba, wani ma sai ka fito dan iska, wani shikenan sai duniya ta ɗauke ka kawai abin da ka iya dan daba. Amma yanzu idan abin da na iya dan daba ne, in ka kalla, to ashe da ba zan yi karangiya ba inda dan daba na fito. Ai karangiya ba dan daba na fito ba. Sannan ashe ba zan yi gidan ba da masu ba, shi kuma nan nake barkwanci na ba da dariya, haka ne har mutane su yi dariya, haka ne. To haka akwai fim ɗin da na fito lauya, akwai fim ɗin da na fito alƙali, akwai fim ɗin da na fito mai aure, babban mutum da iyali da komai. A Zuri'a ma fitowa ne a alhaji mai kuɗi, na tafi neman aure wata 'yan bazawara ita ta kuma just mutane suka yi ihu na burge. To shi fim idan ya zama neman abincinka ne professionally, kullum idan ka tashi rubuta labari sai ka ji a ai ga wata mata masifaffiya, sai ka dinga tunanin ya za ka ɗauko da su. A'a, ga wata mata mai kishin bala'i, ina ina wa ade. Ga wata mata mai kishin masifa, ita ma sai ka dinga tunanin ina ina Atete. To kowa yadda mutum aka ba shi role, ya isar da saƙon wannan role ɗin daidai da yadda ake, sai mutane su dinga ganin wannan mutumin shine dai a wannan abin da zai iya isar da wannan saƙo.
Ɗan shi ne nunawa.
Fati Usman ragama shi ne mai nunawa. Tafa tafa turar ruwa muka yau yan
To Duniya dai labarai na ne da yawa da nake tare da su kuma nake riƙe da su, wanda yanayin rayuwa ta sa ba mu aiwatar da su ba. To yanzu kuma sai Allah ya kawo mu lokaci na series. Lokacin da aka shiga lockdown, mutane ana zaune a gida, ka san tunani ya fi zuwa. Saboda an zaunar da kai a gida, ka ci ka ƙoshi, ba abin da za ka yi sai bacci, ka tashi ka dinga lissafi. To daga lokacin na fara ɗauko biro takarda ta, kai tsaya zan yi magana da kai. Na ɗauko biro da takarda ta, daga lokacin na fara, daga lokacin an ci abinci an ƙoshe, ba abin da ake a gida ake, sai na ɗauko biro takarda ta, sai na fara rubuta A Duniya. Wato na ƙirƙira A Duniya ne saboda bala'i na son zuciya irin na mutane. Na gane cewar matsalar al'umma ita ce son zuciya, matsalar mutane son zuciya. Yanzu da ni da kai da wane da wane da wane, da za mu cire son zuciya a cikin rayuwarmu, da mun zauna lafiya. Amma me yasa mutane ni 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 ni, kowa da irin nasu son zuciyar? Na farko dai, Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa an halicci wata tsoka a jikin ɗan adam, idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkanin jiki ya lalace. Mecece wannan tsokar? Sai ce zuciya. To ita zuciyar haka ne, ita ce matsalar ɗan adam. Misali, ka kalli ɗan mama, ɗan sanda ne ya tsaya ina tamin ɗin ya ga yadda zai shiga gida. Da ya shiga gida, ya shiga gida ya gan shi, ya kira 'yan uwansa 'yan sanda ya gaya musu, aka shigo cikin gidan, aka tambayi babarsa ina ɗan mama, sai ta ce bai shigo gida ba. Kaga babban mace uwa ta yi ƙarya, kuma ɗan ya shigo ya haura sama. Ka gani, saboda son zuciya ta ƙi gaya musu cewar kaza, kuma aka fi son zuciyar kuma shi ya haifar mata. Ita kanta ƙanwarsa sai da aka ce kanki gayawa ne, saboda son zuciya ta gaya masa, gashi ya sawo silar mutuwar babarta. A rayuwa ta police station, idan ka kalla, daman doka ta ce idan an kama ka da laifi ka gudu a kama iyayenka. Duk constitution na ƙasar nan za ka taɓa jin ya kawo maka ba. A cikin addinin mu, a aya Alkur'ani ma ta ce wata wuyayar ba ta ɗaukar wata wuyayar abin da ta sai face abin da ta ɗaukar wa kanta. Kaga idan ka kalla totally a cikin rayuwar mutane, son zuciya ce take damun mutane. Idan da mutane za su gyara abinsu, da sun zauna lafiya. Malam wa ka taɓa, gaba ɗaya rayuwarsa kan son zuciya yake, me zai samu? Yana fitowa farkon introducing ɗin zama cewa yake in ni aka yi wannan abun wallahi sai mutum kaza da kaza, waye waye waye, kowa a kansa akan kansa yake rayuwa. Yanzu kana zuwa ka kalli mutane ka ce wa za a ba wa kuɗi, kowa zai ce ni, kawai kansa, kawai kansa, kansa. To wannan shine A Duniya, ana nuna mutane ga yadda za a yi ku gane kuna da son zuciya. Idan da za ku gyara, da an zauna lafiya. Zan baka labarin yadda aka yi aka fara A Duniya da sababbin jarumai. A lokacin da na gama rubutun A Duniya, a lockdown, kafin mu fara shooting, na je na samu shugaba na ƙungiyar jarumai. Sai na gaya masa cewar ina da labari da nake so in yi, amma ba ni da kuɗi. Amma ina ganin abu, akwai wani abu da yake damuna. Yara suna zuwa su yi rijista su kashe kuɗi kimanin naira 12,000, amma ba su da inda za a saka su a fim. Sai na ce amma ni ina da 'yan kuɗi na, ina son in yi wani program ɗina mai suna A Duniya. Maza yara da suke taso waɗanda suka yi rijista, ina son a bani list ɗinsu zan yi meeting da su. Sannan mata ma ina son a bani list ɗinsu zan yi meeting da su. Bana mantawa muka haɗu da ni da Jazuli Kazaza, muka zauna muka yi lissafi, muka tara mutane. Da muka tara, na ce zan yi fim ɗin A Duniya, amma kun gan ku nan ba wanda ya san ku, unknown ne. Amma zan koya wa mutum yadda za mu yi aiki kuma mu yi aiki. Amma na farko kai namiji ba zan biya ka ba. Ka gane, na taimake ka, daman kana son ka yi fim, ka gane, in taimake ka. Ka gane, ku kuma mata zan ba ku transport. Sannan idan jarumi an san shi daga waje, daman ya yi suna, ba ni ne aiki da shi ba, zan biya shi. Shi kuma ba zan biya shi yadda ake biyan fim ba. Idan ana biyan ka 50,000, to zan baka 25,000. Wannan lissafin sai da na yi da kowa, sai na yi magana. Kuma na ce ina sa ran fim ɗin nan idan an yi gidan talabijin ya karɓa, to shi kenan mun samu aikin yi. Wanda ba a biya wata ran zai zo ana biyansa.
Ka gane, wanda ake biya kuma zai ƙara samun matsayi. Kuma yanzu haka ne, don jaruman da duk suka zo sababbin yanzu wannan karan da aka je characters din, babu wanda ba a biya ba a wannan aikin da aka zo aka yi characters din. Kuma yanzu na gaba ma da za a yi haga, sai in ba wasa ma sai an yi ciniki da kai. Amma sababbi ga tsarin da muke da su, mata kuma kowace ko yau kika zo kika yi aiki sai na baki hakinki. Saboda me? Saboda yanzu Allah ya saka wa abin albarka ana yi. Amma me, na fi son sababbi ne saboda in koya ma, in taimake ka, ka rayu da kanka, ka riƙe kanka, ka rufa wa kanka asiri. Ka gane, ba wai sai ka lura da kayi aikin gwamnati ko ka nemi, ka gane, wani kana wahalar neman aiki ba. Idan Allah ya baka abin da za ka yi, ka riga ka an rage zaman banza, an samu abin yi. Wannan shine lissafi.
Ba ma sa'insa ko yaushe sai ƙaunar juna.
Ita jarumar fim din, ita wannan jarumar da take ƙoƙarin wannan abun, abin da yake faruwa akwai hukunci, amma sai wanda ya bi gaba. Ita ta yi karatu, ta yi makaranta, kuma criminology ta karanta tun a cikin labarin fim din. Ƙawarta kuma police ta zama. To tana da experience na irin wannan harkar masu laifi da yadda ake laifi da waye da waye. Sai ta zo ta samu wani yaro ya yaudar ƴan uwarta, ya yaudar ƙanwarta. Sanadiyar yaudarar ƙanwarta da yi mata ciki, aka je zubar da cikin, ta mutu. Bayan ta mutu, ha gane, ƙarshe sanadiyar mutuwar babarta, wannan abun i sanadiyar mutuwar babanta, ta rage ita kaɗai. Sai wannan ya zalunci ya mace, to kawai ta zai ta ji tana da interest, ka gani, akan yadda za ta yi, ka gani, ta rama wannan abun ko kuma shi ma ta hukunta shi. Kaga wanda ba bai kamata ba, ba hukuncin bai kamata a ce ta ɗauki hukunci a kanta ba, tunda ita ba gwamnati ba ce, ba hukuma ba ce. Amma haka ta ɗauko take bi wannan ilimin da take da shi, da shi take amfani ta sace abin mutane, ta yi waye ɗin mutane, ta yi ta haɗa waccan rigimar da waccan rigimar ta yi. Amma ba zan gaya maka yadda ita ma ƙarshen ta yake ba, saboda shi fim ne, ba za ka buɗe wa kanka ciki kowa duniya ta ji abin da kake ciki ba. To ya za ka yi da shi? Ai hasada ciwo ce.
To sai a yi ban kwana da masu kallon mu.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Ni na ku Tijjani Abdullahi Asase, ina godiya da irin gudunmawa da ake ba mu ta bibiyan mu da kallon mu, kuma ƙofar ma buɗe take da duk mutumin da ya gane kuskuren mu ya gaya.